Wanda zai gyara al'umma ta Alqur'ani. Tu'allimuna alkitab. Amma yau sai ka samu wani malami na karanta da wancan, wani malami na karanta da wancan, in an yi tafsiri sai da azumi kawai, da azumi ya wuce kowa ya daina tafsiri. Kuma tafsirin ana yi dan tabarruki, ba dan ai aiki da shi ba. Shi yasa ga aqidar duk wanda ya je wurin tafsirin, ko da bai ci komai ba, ko da bacci yana da lada. Mutane suka ɗauka tabarruki je ba dan ya je aiki da shi ba. Sai ka samu mai jan bakin da mai fassara ba su yi macin da juna ba. Shi mai jan bakin ya ga bai daidai ba, mai fassara ya fassara ba daidai ba. Masu saurare kuma rabi suna barci, rabi sun yi tagumi a gargajin. A'a, ya za a rayu da irin wannan? Ba za a taɓa rayuwa ba da irin wannan. Sai lokacin da mai baki ya ja daidai, mai fassara ya ja daidai, masu saurare suka fahimta, suna fita kuma suka sa ayyukan da al'umma ta rayu mai ƙarfi. Bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun, kuma saboda abin da kuke yi na darasi. Duk inda kake karantawa, kake karantar da mutane, in kai baka ƙara ilimi za a kule. Dole sai kana bincike. Kar ka ɗauka cewa akwai mataki da za ka yi na ilimi ka daina karatu. Wannan kuskure. Kullum kana ƙara karatu, kana ƙara bincike, kana ƙara nazari, kana tattauna da abokan karatu. A ce ka ce Ibnu Imam ke cewa in baka ji abin da wani yake ba, ka haɗa da naka da kace, sai ya za ka san ingancin naka akan nashi ko ingancin naka akan naka? Sai an yi bayayya, ka ce in ce, ka ja in ja, in ji dalilin ka, ka jinawa, sai a goga dalili da dalili, daga nan gurin gaskiya take bayyana. Amma mutum ya ɗauka cewa ko dan ya gama ya Islami, ko dan ya yi diploma, ko dan ya yi digiri, ko kaddara ma ya PhD a jami'a, shikenan zai zauna ya kan albarkacin makaranta, ko an naɗa wani gwani ya zama gwani ya zauna da cin albarkacin makaranta, ko ya karanta mutusar abokin tsohon yaro ya gama karatu. Ba abin da kai dan ka karanta mutusar ka je ka, ma'ana ka yi ɗaya cikin huɗu na addinin musulunci, in ma ka yi ɗaya cikin hudun kwata. Domin addinin musulunci ya shafi aqida, ya shafi fiqh, fiqh ɗin nan ya shafi ko dai fiqhul ibadat ko mu'amala, sannan kuma ya shafi al-akhlaq. To kai cikin waɗannan ba ka karanta aqida ba tun daga farko, shine kuma awwalu ma yajibu al mukallafi tasdiqu imani, kai ba kai ba. Sannan baka karanci al-akhlaq ba, dabi'u, haƙuri, juriya, jarumta, wanda a cikin sira ake karantar wannan, a cikin littattafai irin su Riyadus Salihin ake karantar wannan. Sannan ko baka karanci al-azkar ba, waɗanda ke raye zuciyar ɗan adam, zikirai na safe da na yamma da na kwanciyar barci da na tashi, irin wanda annabi ya tsara wa al'umma, duk babu wannan cikin muktasar. Inda za ka karanta cikin malikiya daga farko sai ka karanta kwata, inda za ka karanta hadisi shafi'iyya da na hanbaliya komai ka karanta only one kwata cikin abin da ya shafi, ma'ana three kwata suna tsaye suna jiran ka. Aqida wanda ita ce ƙirjin magana ba ka karance ta ba. To shi sai a ce wani malami ne, sai ka je ka tarar ba malami ne, sai ma baka gane waye malami. Mai karatu isrina malami, mai dalilin malami, mai tsubu malami, duka wani mai rubutun darni da rubutun sha shi ma malami. To waye malami da Allah a cikin wannan? Allah kuma ya ce malamai su ne bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum wala.